Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Yau kuma insha Allahu za mu kawo muku bayani ne na dangane da fa'idar dashi a jikin ɗan adam, wato fa'idojin dashi ko amfanin dashi a jikin ɗan adam. To amma ɗan wani faɗakarwa da za mu yi masu sauraro su fahimci cewa in muka ce dashi ba muna nufin dashi wanda ake zubawa domin a ɗauka ba sati-sati ko wata-wata, wato dashi na kuɗi. A'a, muna nufin dashi itace wanda shi ma yawancinsa a ƙauyukanmu aka fi samun sa, wanda kuma akan iyaka aka fi samun sa, ko kuma a cikin katangar, wato ta katangar gidaje da ake yi na ƙauyuka na kara. To wannan dashin na bishiya shi muke magana, wanda kuma insha Allahu yanzu za mu kawo bayaninsa a taƙaice, wato bayaninsa da kuma fa'idarsa a jikin ɗan adam. Dashi na farko yana da matuƙar amfani wajen magance cutar typhoid, wato dashi yana da matuƙar amfani wajen magance cutar wato zazzaɓin typhoid. Sannan kuma dashi yana da matuƙar amfani wajen magance cututtukan da suka shafi ciki. Dashi yana da matuƙar amfani wajen magance cututtukan da suka shafi ciki. Sannan kuma ana iya amfani da dashi wajen samun waraka na dangane da cututtukan da suka shafi haƙori da kuma cututtukan da suka shafi dasashen ɗan adam. Ana iya amfani da dashi wajen magance cututtukan da suka shafi haƙori ko kuma dasashin ɗan adam. Sannan kuma dashi musamman sassaƙensa yana da matuƙar amfani wajen magance cutar malaria. Dashi musamman sassaƙensa idan aka dafa shi yana da matuƙar fa'ida wajen magance cutar malaria, kuma za a iya samun sassaƙen nasa idan ya bushe a daka shi ma sai a rinƙa tafasawa ana sha da zuma, insha Allahu za a samu waraka daga cutar malaria. Sannan kuma dashi ana iya amfani da shi wajen magance zazzaɓi a jikin ɗan adam da kuma ainihin wasu alamu na kuturta ko ciwon ciki. Sannan kuma ana iya amfani da dashi musamman a tafasa shi, jijiyarsa ko sassaƙensa, a yi wanka da shi domin samun waraka daga kowane irin nau'in zazzaɓi da yardar Ubangiji da kuma ainihin cututtukan sanyi. Sannan kuma dashi ganyensa ko kuma sassaƙensa ana iya amfani da shi wajen magance wato ciwo a jiki da kuma matsaloli da suka shafi fata da kuma rashin haihuwa na namiji da kuma dai ainihin wasu matsaloli da suka shafi hanjin ɗan adam. Sannan kuma ana iya amfani da dashi wajen samun waraka daga ciwon kai. So masu sauraro, wannan a taƙaice shine dangane da fa'idar dashi a jikin ɗan adam. Sannan kuma ana iya haɗa wato garin ganyensa da kuma man kaɗanya a riƙa shafawa a ciwo. Wannan yana da matuƙar tasiri wajen magance ciwon da yake tare da wato jikin ɗan adam wanda yake a waje insha Allahu. So masu sauraro, kamar yadda muka ce a taƙaice wannan shine bayani na dangane da fa'idar dashi a jikin ɗan adam, wanda muka ce muna nufin dashi na bishiya, wato dashi na bishiya ba dashi da ake zubawa ba domin ɗauka na kuɗi. Da fatan za a rinƙa gwada. Wassalam, ku huta lafiya, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryen na gaba. Mun gode.